Wannan ya saka wannan littafi da yake hannuna, littafin Miftahul Talib ne na babban malami a Shekul Allama Doktor Tauhid, wanda ya kira shi da suna Miftahul Talibi al-musamma bin najati fi ittiba'i salafi wad dalalati fi ittiba'i khalafi wal guluwi fi salihina. A cikin wannan littafin, Allah ya masa rahama, malam yayi magana a shafi na 113, ya kawo wani hadisi da yake magana akan ibada. Yace wa an Mu'az radiyallahu anhu qal, ya ce daga Mu'az, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu ridfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya mai kuntu radifan nabiyyi. Yace na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Manzon Allah in ya hau jaki sai ya ɗauki yaro sai ya saka a bayansa. Yawa, yuqalu lahu Ufairun, sunan wannan jakin ana kiransa da suna Ufair. Faƙala, sai ya ce ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az, ya ce masa hal tadri haqqallahi ala ibad ko haqqallahi ala ibadihi? Shin ka san hakkin Allah akan bayinsa? Me hakkin Allah akan bayinsa? Wa haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san hakkin bayi akan Allah? Qultu, ya ce sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Kala, sai ya ce fa inna haqqallahi alal ibadi, ya ce hakkin Allah akan bayi da ka gani, dalilin da yasa Allah ya kawo wannan duniya shine ayya abuduhu, mu bauta wa Allah. Duk wani abu da zai zawo da zai zo bayan bautan Allah riban kafa ne. Motan da ka saya riban kafa ne, gidan da ka gina riban kafa ne, matan da ka auro riban kafa ne. To mafi girman nadaman da ka yi shine sanadinsu ka kyala wancan bautan, ka kama yi musu bauta, kuma ka mutu ka je ka da Allah. To kai asara mafi girma. Shi yasa kada ka kuskura saboda son ƙoƙarin ka burge rayuwarka, ka samu rayuwa mai daɗi, ya sa ka koma kana zalunci, kana eban gidajen kuɗin gwamnati, ka gina gida, hanshakin gida wanda duk gari ko duk ƙasa ana magana a kai. Gida ne kai kaɗanka, amma gida mai ɗakuna 200 a ciki. Kana ta gina ma wane? Kana gina ma waɗanda ba a turo ka duniyan domin su ba, kuma ka manta da wanda ya turo ka duniyan dan me ka zo nan. To ka shiga uku, ka shiga miliyan 300 ma. Ka saci kuɗin al'umma, ka je ka gina rayuwarka. Ka saci kuɗin al'umma, ka raba wa familinka. Gwamnatinka ka mai da ita family and friend. To anan ne zaka je kai bayani gaban Allah. Shine Allah zai yi tambaya ina hakkin yan fansho, za a yi tambaya ina hakkin yan gratuity, za a yi tambaya ina hakkin sabbin ma'aikata da aka eba, ina labarin eban sabbin ma'aikata, me yasa wata sai ya kai 40 ake biya a jiha. Duk wannan sai an yi tambaya kai, kuma sai ka amsa. To kaga wannan shine mafi girman bala'i kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya turo ka ne ka zo nan ka yi bauta, bautan baka iya ba, hasali ma aka bincika ko kiran sallah ma baka iya ba. To kaga akwai matsala ai. Kiran sallah sai ya zama baka iya ba, to aka kaga akwai damuwa. Tunda kiran sallah matsayinka na musulmi baka iya ba, to ya ake maganan bautan Allah matsayinsa na Allahu Ahad? Kaga akwai aiki, malam Jazur. Shine. To saboda haka kaga kenan wannan shine ayya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah kasu masa shirka da komi. Sai ne abin da Allah ya turo mu nan duniya. Yace wa haqqal ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allah ya ɗauki alƙawarin ba zai azabtar da dukkanin wanda bai shirka wa Allah da wani abu ba. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiya Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. In ka haɗu da Allah kana shirka wa Allah da wani abu, ka shiga wuta, Allah ya kiyaye. In ka haɗu da Allah baka yi shirka wa Allah da komai ba, ka je aljanna. Saboda haka kar ka taɓa yadda saboda kasuwancin ka ka koma bin malamin tsubbu ko da wasa. Kada ka kuskura saboda hasadar ka ka je ka bi malamin tsubbu akan wai a tsare maka harkan mene kasuwarka. Abinda zai baka mamaki shine yadda zaka ga 'yan kasuwa, kasuwan Wunti ne, kasuwan Santaral ne, kasuwan Muda Lawal ne, idan a Kano ne, kasuwan Singa ne, kasuwan Sabon Gari ne, kasuwan ina ne. In aka ce ga karatu nan wani malami na yi, zaka ga 'yan kasuwa da su ibi mashina, da ibi motoci, a je a cika wajen karatun. Malamin Ahlus sunna ne, za a zo a yi karatu, ana karantar da kitabu tauhid, ana karantar da hadisi, ana kaza kaza. Amma kuma sai kaga mutum wai Idan wata fitina ta same shi yana neman malaman tsubbu. Albarkan kasuwa yana nema a wajen malaman tsubbu. Hasadarsa ta kai ma matakin yana yin jifa bawa wa makwabcinsa, kuma yana zuwa wajen karatu. Wallahi baka gaskata karatun tauhidi da kake zuwa ba, baka gaskata ba. Ah, to ai kama a samu ne kana zuwa majalisin Ahlus sunna, kana zuwa karatu wajen malaman sunna, amma har yanzu imanin ka bai kai ka daina taka wando ba. Jagwab yawa yawa, ruwan ya sha maka kai malam. Kana zuwa wajen karatu amma har yanzu baka daina aske gemu ba. Da aiki jazur. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka wannan shine alkawarin Allah, ba zai azabtar da kai ba in baka yi masa shirka ba. Saboda ita shirka ita ce masifan duk wannan al'umman da kake gano. Shi yasa ce malaman capacity maimakon su je su zauna su kafa kyamara a tara musu maza da mata wajen walima faɗi, sai su faɗi siffofin macen da ya kamata ka aura. Wa'azi ne za a ɗauke shi daga nan ya tafi har Abuja, ga malaman tsubbura ta ga mutane suna nan ba su san Allah ba, sai ya je ya ce wai siffofin mace da ya kamata a aura. Siffofin mace kake faɗa wanda ya kamata a aura, ga Allah Maɗaukakin sarki siffofinsa ba a sani ba. Me aka yi kenan? An samu damuwa malam, an samu damuwa. Allah ya samu dace. Saboda haka ya ce fa qultu, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, afala ubashiru bihin nas, ba zan ba wa mutane busharan wannan labarin ba? Sai manzon Allah ya ce la tubashshirhum, kada ka ba su labari, fa yattakilu, sai su samu mene, wato ainihin kasala, ko su samu gajiyawa, ba za su yi aikin da ya kamata ba. Abin da ya kamata shine a ba su, duk wanda ya aiki Allah madaukakin sarki zai sa shi aljanna matukan bai yi shirka wa Allah ba. Saboda haka malam ya sake kawo hadisi a nan, ya ce atani Jibril, ya ce hadisi ne daga Abi Zarr, ya ce manzo Allah sallama ya bashi labari, ya ce Jibril ya zo mi fa basharani annahu man mata, ya bani labari akan duk wanda ya mutu la yushriku billahi shay'an, bai yi shirka wa Allah da komai ba, dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce dai shiga aljanna. Qultu, sai Abu Zarr ya ce a wa in saraka wa in zana, ko yayi sata yayi zina? Kala, sai manzo Allah ya ce wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi me, ko yayi zina. Imma in bai yi shirka wa Allah ba, in bai zo faɗuwa ya kira in yasi ba, bai zo faɗuwa ya kira Tijjani ba, bai zo faɗuwa ya kira in babi ba, baya kallon cewa Allah madaukakin sarki shi kadai bai ishe shi ba sai ya hada da mene taimakon annabi ba. To wallahi tallahi idan ya mutu akan wannan, in bai yi wannan ba ya mutu akan wannan, Allah zai sa shi aljanna. Wannan shine, an ji wannan. Allah madaukakin sarki ya ci kan malam, kaga madaran tauhidi kenan. Saboda haka malam ya dawo a nan wajen sai ya ce hiya wal ibada hiya allati khalaqa Allahu al khalqa min ajliha, ita ce hanyar da Allah madaukakin sarki ya halicci halittu saboda ita. Sai ya ce qala ta'ala, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin, Allah ya ce bana bukatan wani arziki daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun, kuma bana bukatan su ciyar da ni da wani abu, Allah baya bukatan wannan. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azurtarwa, zul quwwa, ma'abucin ƙarfi, almatin, wanda yake mai ƙarfin gaske. Allah madaukakin sarki ya kawo wannan, kuma akwai bayani wanda Imam Sa'di ko Sa'idi ya kawo, Sheikh Nasiruddin Sa'di a cikin tafsirinsa na Taysirul Karimur Rahman akan wannan. Ya kawo bayani ƙarƙashin wato ainihin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yace hazihi al-ghaya hiya allati khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha. Wannan abin da Allah ya faɗa ita ce manufa da ta sa Allah ya halicci aljanu da mutane. Ka ji wannan, ba fa an fa halicce mu ba ne dan mu zo mu kare fa a fa cin abinci ba, da neman gari ba fa, da fa neman shinkafa da taliya ba. Kullun damuwanka ina ka fito dan je sayan gari, ina na fito shinkafan gidana. Kullun kai damuwanka ce fa ne, haka zaka kare. Baka da lokacin zuwa wajen karatu, baka da lokacin ɗaukan karatu, baka da lokacin karatun Qur'ani. Sati ya tafi ya je ya zagayo, baka yi tilawan Qur'ani ko shafi ɗaya ba. Kana nan da matsalan taliya, kuma dai bai kare ba, kuma ba zai kare ba fa. Yawa, saboda haka kai faɗa wa kanka. An ji wannan? Malam ya ce wa ba'asa jami'ar rusuli yad'una ilaiha. Allah ya turo duk annabawa da ka sani, Allah ya turo su ne akan wannan abu.
Wallahi shi yasa da'awar tauhidi wajibi ne, dole ne, dole ne mu koma muna kira zuwa ga tauhidi. Wajibi ne a saita aqidan mutane. Tunda muka fahimci mutane ba su san Allah ba, to dole ne a koma a gaya musu wane ne Allah. Wannan shine ya ce wahiya ibada, ita ce wahiya ibadatihi, ita ce bautan Allah shi shi kadai, almutadammina li ma'rifati, wata take kunshe da sanin Allah, wa mahabbatihi, da nuna soyayya wa Allah, wal inabati, da mai da al'amari duka zuwa ga Allah, ilaihi, wal iqbali alaihi, da kuma kusanci zuwa ga Allah, wal i'radi amma siwahu, da kauda kai akan dukkanin wani wanda ba Allah ba. Duk shehunan fa wannan ina ka watsar da su, ya zama wa kake nufata? Allah madaukakin sarki shi kadai kake nufata. Ina fata an gane. Sai ya zama shi kadai kake nufata. Yace wa zalika mutawaqqifun ala ma'rifati Allah ta'ala. Wannan ba zai samu ba, dole sai ka san Allah. Kuma ana sanin Allah ne ta hanyar wa? Manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ya gaya maka me ya bar maka? Ya bar maka alkitab was sunna. An ji wannan? Sai ce bal kullama mazdada al-abdu ma'rifa bi rabbih kanat ibadatuhu akmal. Yace ya kamata ku sani, duk lokacin da mutum ya kasance ya san Allah, to ibadarsa tana daɗa cika ne. Fa hadha alladhi khalaqa Allahu al-mukallifina li ajlihi. Mala ya ce saboda haka ne Allah ya halicci mutane akan wannan. Wallahi idan baka san Allah ba, babu yadda zai ka zama mai imani. Rashin sanin Allah shi ɗaya sa mace ta tafi mene? Gidan boka. Ka zo kana fama da ita. Shi yasa da za a koya wa mutane mata su san Allah, da kun huta da hayaniya. In ta san Allah na gaskiya, ta san Allah shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ake nufata da buƙata. In an mata kishiya ba za ta yi tukuntun baki da yawa ba. Ta san wane ne Allah ne, haka ya nufata. Ina fata an gane. Dama idan bata san Allah ba fa, akan kishiya sai an yi rigima, saboda bata san Allah ba. In ta san Allah, ka ce mata karki fita a gida, za ta zauna, saboda ta san Allah. Amma rashin sanin Allah fa zai sa ta fita a gidanka ko ba umarni, saboda bata san Allah ba. An fahimci wannan? Saboda haka shine abin da malam yake faɗa wannan. Yace saboda haka a ƙarshe sai ya ce Allah madaukakin sarki mawadaci ne akan dukkanin waɗannan abubuwa waɗanda mutane wato ainihin suke aikatawa. Ƙarƙashin wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin sana'ar Risala at-Tadmuriyya yana faɗa, ya ce shi musulunci akwai abin da ya kamata mutane su sani a kansa. Yace akwai abin da mutane ya kamata su sani akan abin da ya shafi wato ainihin musulunci. A shafi na 142 ya ce wa yajibul iman, ya zama wajibi kowa a cikinmu ya yi imani bi anna Allah amara bi ibadatihi, Allah shi ya umarni da abauta masa, wahdahu, shi ɗayan ɗaya, la sharika lahu, ba haɗa shi tare da kowa. Wallahi idan ka haɗa Allah ko a soyayya ko a jibintan lamari ko a magana, ka ji akwai wani wanda zai iya gaya maka magana ka ajiye maganan Allah, akwai wani, ko shi bijimin malami ne ko amalan malami ne, wallahi tallahi ka ajiye maganan Allah, ka ajiye maganan manzon Allah a kansa, to wallahi tallahi ka bata. Shi yasa nake mamakin ma wasu a ƙasan nan. Malam, bari za mu karanta cikin masail da ku ji sharhu masailin jahiliya yadda Sheikh Fauzan yayi ɗai-ɗai wa mutane da shi. Yace Allah maɗaukakin sarki yayi umarni wa mutane ne a bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya, shi ɗaya, kama khalaqal ins wal jin, kamar yadda Allah ya halicci mutane da aljanu, li ibadati, domin a bauta masa. Wa bizalika arsala rusulahu wa anzala kutubahu. Saboda haka Allah ya turo manzanninsa, saboda haka ya saukar da mene? Ya saukar da littattafai. Saboda haka ka gane cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da littafi ne, ya turo da manzanni ne akan mene? Akan abauta masa shi shi kadai. Saboda haka sai ya ce fal islamu, a shafi na 144 ya ce fal islamu, shi musulunci, ya tadammanu istislamu lillahi wahada, yana kunshe ne da mika wuya wa Allah shi ɗayan ɗaya, ba a haɗa shi tare da kowa. Lahu wa li ghairihi, Allah shi kadai ne, ba a haɗa shi tare da kowa. Duk wanda ya haɗa Allah tare da wani, ko ya ɗauko wani ya saka a matsayin Allah ko annabi ne, to mushrikan, ya zama mushriki. Wa man lam yastaslim lahu, duk wanda bai mika wuya wa Allah ba, mutakabbiran, ya zamo mai girman kai, an ibadati, akan biyayya wa Allah, to shi kuma a nan wajen shi ma ya zama mushriki. Wal mustakbiru an ibadatihi kafirun, duk wanda yayi girman kai akan yin ibada wa Allah, to ya zama kafiri. Wal istislamu lahu wahdahu yatadammanu ibadatahu wahdahu, to mika wuya wa Allah yana kunshe da bautan Allah shi kadai, wa da'atuhu wahdahu, da kuma yi masa biyayya shi ɗayan ɗaya.
Ba a haɗa biyayyan Allah tare da biyayyan wani. Allah shi kaɗai ake masa biyayya. A yayin da aka ce maka Allah ya ce, ba a maganan kawo maganan wani malami. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne dole mutane a gaya musu fa, dole fa a gaya wa Ahlus sunna. In aka matsa gaba, Ahlus sunna fa gaba gaba, alamu na gwada fa da fa su mai da malaman su zamto tamkar gumaka. Saboda mene? Idan aka yi raddi wa bijimin malami, da kaga sun taso bu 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 bu, ai bijimin malami ne, ai kar ka taba shi, ai kar ka yi kaza kaza kaza, ai shi red line ne, in ka masa raddi kai wa Shekul Islam ne Ibn Taymiyya. Kaji kenan. Allah ya sawake. To irin wannan shi yake kai mutane zuwa ga shirka. Su ma 'yan ɗariƙan da aka suka dawo. Shi yasa a cikin